الرحمن الرحيم. يعرف المجرمون بسيماهم ويؤخذ بالنواصي والأقدام. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma da daraja, ina farawa da yin mana sallama irin na addinin Musulunci, ina cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan yabo da godiya da jinjina masu ƙara tabbatuwa ne ga Allah ta'ala, ma abocin yabo, ma abocin godiya. Muna gode masa akan ni'imomansa masu yawa. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya agaje mu, ya tallafa mana, ya yalwata mana cikin falalansa, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya mana dace duniya da lahira. Salati daɗaɗa su tabbata ga farin jakada, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da sahabbansa da iyalansa da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Allah ya daɗin tsira a gare su baki ɗaya. Yau ga mu a wannan gari mai albarka na Giza don gabatar da wa'azi na goron sallah, amma na jiha baki ɗaya. Yanzu nake tambayan Sheikh Malam Adam Wakaso, nake cewa wa'azi na ƙarshe da aka yi a nan yaushe ne? Yake ce min shekaru wajen 17 kenan. Na iya tunawa last zuwa na wannan garin kenan, ina ganin lokacin mu da su Malam Kabiru Bawa muna jan baki, har yanzu ma muna jan bakin ne. Allah ta'ala ya amsa mana. Allah ya sanya albarka a rayuwa. Kaga shekaru wajen 17 kenan. Addu'an da muke yi shine Allah ya tausaya ya sa mun yi domin sa ne. Wannan yanki namu na wannan tsakanin Kiyana da Azara da wannan wuri, zan fara da wani maganganu guda biyu masu fa'ida. Na je garin Azara wani lokaci, an gayyace ni wani taro na wani karatu, na je Azara. Aka kai ni wani wuri, aka ce in ziyarci wani makaranta gashi. Ko da na ziyarta sai aka ce min makaranta ne ba kuɗin da za a gina, amma mata ne suka yi dakon block da yashi da ƙasa da za a gina masallacin a kansu. Haka ne suka gina masallacin. Allah ya saka musu da alkhairi. Na zo Kiyana na ga masallaci, malam, kafin ka ga masallaci kusa nan, kuma Ahlus Sunna ke raya shi. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Gashi na zo nan ma cikin Giza na ga masallaci ƙayatacce, kuma na ji shugaban da'awa yana cewa an yi ƙoƙari an sai janareto, kuma matasa ne. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya yalwata dukiyansu. Kada ka yi mugunta, kada Haɗa baki da kai a yi mugunta, kada ka goyi baya a yi wa wani mugunta. Ɗan adam mugu ne. Kada kai ka yi mugunta, kai mutum musulmi. Kada a haɗa baki da kai a yi wa wani mugunta, kuma kada ka goyi bayan a yi wa wani mugunta. Idan kai haka, ka aminta daga dukkan sharri na alƙiyama. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wane ne, aka ce wane ne musulmi? Ya ce musulmi shine wadda al'umman musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa. Baya cutar da su da harshe, baya kuma cutar da su da me? Da wato hannayensa. Kaga baya mugunta, baya goyon bayan mugunta, ba a haɗa kai da shi a yi wa musulmi mugunta. Me yasa na faɗi wannan magana? Zan fara da kissa guda biyu. Wata rana ina tafsiri wani waje, na yi magana akan rikita-rikitan auratayya yau, da yadda miji ya zamo fir'aunan zamani, yadda ita ma mata yau ta wasa wukanta, idan miji ya yi mata ba daidai ba ta yanka shi. Yanka miji ya yi sauƙi a wannan lokaci, ko ba haka ba ne? A ba shi guba ya sha, ya ci a cikin abinci ya mutu, ba komai ba ne a wannan zamani. Bala'i da fitintinu da rashin imani da ke cikin aure a yau ya zama bala'i. Wata mata sai ta buƙaci ta yi wani jaci da ni. Ko da muka zauna sai take cewa, "Malam, ina cikin wani bala'i, ban san yaya zan fita gaban Allah ba." Na ce, "Menene?" Ta ce, "Wallahi malam, mai gidana baya zama a gidana, amma ya ɗauko ƙaninsa, muna tare da shi, shi yana can wajen biɗan wato abinci. ‘Ya'yanmu guda biyar da shi, ina ɗauke da na shida a cikin cikina." Ta ce, "Wallahi ‘ya'yan nan guda biyar ba nashi ba ne, cikin da ke cikin cikina ba nashi ba ne. Ƙanin nan nasa da ke cikin wannan gida, ‘ya'yan nan guda biyar baki ɗaya na ƙanin ne, wanda ke ciki na yanzu ma na ƙanin ne. Amma yana nan yana ta ɗawainiya, yana wahala, ya sha wahala, ya turo kuɗin abinci a ciyar da 'ya'yan da ba nashi ba, ya turo kuɗi a yi musu tufa da tufafi, wato kuɗinsa da jibinsa da wahalansa, amma 'ya'yan ba nashi ba. Ga mata ƙarƙashin inuwar gidansa, amma matan shi bai mora yadda ƙaninsa ke mora a cikin gidan." Mala ya yi wani magana ɗazu, yake cewa gidan wato ɗan uwanka ba gidanka ba ne. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce, "Ya annabin Allah, me za ka ce akan wasan suruki da suruki?" Ya ce, "Kun ga wato wasan suruki da suruki?" Annabi yake cewa halaka ne. Yau al'ada ya fi tasiri a al'umma sama da addini. Idan aka ce maka kaga wasan ƙanin miji ba addini ba ne, wani sai ce kun fara izalanci kenan. Amma in bala'i ya taso, ba a zuwa kowa kuma sai masallacin, ba haka ba ne? Wannan mata ko babu komi ka san cewa ba ta da imanin mijinta. Allah ya cire mata tausayi a cikin imani, a cikin zuciyarta. Idan Allah ya zare tausayi cikin al'umma, al'umma za su koma babu tausayi tattare da su. Wannan lokaci ne da tausayi ya yi ƙaranci. Miji baya tausayin matansa, mata ba ta tausayin mijinta. Ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum," sai ce me? Mawaddatan wa rahma. Yau mawadda din a waje ake yin sa, rahma din babu shi a cikin gidan. Gabanin aure, namiji zaka ga yana kwanciya da murya ta yadda ya iya gunna da sauti da madda, ko ba haka ba ne? Cikin duhun dare yadda yake limshe ido yake yin waya da wacce yake nema. Ita ma tana kwashewa da murmusawa a fuskanta, da ka gani ni'ima ya yalwace ta, saboda ɗayan gaban ana gaya mata maganganu masu daɗi. Amma da an ɗaura aure, labari ya canza. Babu tausayi, babu imani. Namiji zai ware ya dinga nushin matansa yadda ka san an ɗauke shi an kai shi arena na boxing. Yanzu shi yanzu wani boxer ne, amma in ya fito waje aka tarar da shi a waje aka ce shege ɗan banza, sai ce sai kai dai. Bai iya takalan maza a waje, baya iya yin faɗa da maza, amma a gidan shi nushin matansa yake yi, saboda babu mawadda, babu rahma. Allah ya cire rahma a auratayen mu a yau. Hadisi ya inganta, hadisin Aisha radiyallahu anha.
Suka ce hadithin Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, hadithin al-Imam Muslim ya fitar da shi, ta ce wata rana muna zaune, Abu Hurairah ya ce faja'a a'rabiyyun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani balarabin kauye sai zo wajen annabin Allah. Fara'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu al-Hasan wal Husayn, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo al-Hasan, ya jawo al-Husayn, yana sumbatan su. Sai ce, ya Rasulullah, aw tuqabbiluna as-sibyan? A wani ruwaya, tuqabbiluna as-sibyan? Yace, ya annabin Allah, yanzu yara ƙanana sai kun ɗauke su kun sumbace su? Ai mun sani mata da manya kaɗai ake sumbata. A hadithin Aisha ko hadithin Uyayna ibn Hisn, sai yake cewa, ya Rasulullah, inna li ashara fama qabbaltu wahidan minhum. Yace, ya annabin Allah, ‘'ya'yana guda 10, amma babu ɗa ɗaya da na taɓa ɗauka cikin su su 10 a lokaci kowane irin yanayi na sumbace shi, wato dan ƙauna gare shi ko nuna tausayi gare shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, awa amlik, awa amlik in nasa Allahu rahmata min qalbika? Yaya zan yi da kai? Malamai suka ce ai mana awa aqdir an adlija rahmata fi qalbika ba'da an nasa'aha Allah? Yaya ina da iko, kana tsammanin ina da iko ne in shigar da rahama cikin zuciyanka, alhali Allah ya wato tsire ta ka daga rahaman Allah, ba ka da tausayi? Ya za a yi in shigar da tausayi cikin zuciyarka? Ashe yana nuna cewa duk zuciyar da tausayi ya shige ta, alkhairin tana yalwatuwa. Duk zuciyar da tausayi ya shige ta, wanda ke kewaye da su suna ba abin da suke amsa tattare da su, wato sai rahma da jin kai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man la yarham la yurham, man la yarham la yurham. Wanda baya jin tausayi, shi ma ba za a tausaya masa ba. Ya kai miji wanda baka tausaya wa matarka, ka sani cewa rahman Allah nesa yake ga barinka in baka tausayin ta. Annabi ya ce, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Annabi yake cewa mafiya alkhairin ku ba wanda ya iya karatun alqur'ani kai ba, mafiya alkhairin ku ba wanda ya fi ku yadi na rawani ba, mafiya alkhairin ku ba wanda ya fi ku dogon gemu ba, wanda ya fi kyautata wa iyalinsa. Ashe mizani na auna wato khairiyyanka, kirkinka, shine alaƙarka da iyalinka. Da yanzu duk matanmu suna zaune a nan, a raba takarda a ce rubuta labari mai zaki ce akan mijinki. Sai ta ce, kai malam, bayan Fir'auna ba taɓa yin wani mutum irinsa ba. Wata ko ta ce, malam, in dai kiyama zai tsayu, in kaga wannan bai shiga wuta ba, bai kiyama ba. Wata ta ce, malam, kaga wannan, a duk duniya ba yi munafiki irinsa ba, saboda mu matansa shine munafikin mu. Ba rahama, ba tausayi a cikin zuciya. Dole ka zamo miji mai tausayi. In kai malami ne, dole ya zamo ka tausaya wa al'umman da kake kira. Ba damuwanka ka kwashe su ka kai su jahannama ba. In ka kai su jahannama, aljanna wa zai shiga? Dole ka tausaya ma al'umma. In ka ga mutum na kan bata, ka tausaya masa. Hadisi ya inganta, hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, wadda Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, Imam Albani ya fitar da shi cikin Sahih targhib, hadisi ne ingantacce. Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna rajulan lam ya'mal khairan qattun. An taɓa yin wani mutumi cikin al'umma da suka wuce a baya, amma shi wannan mutumi bai taɓa taki ɗaya na alkhairi ba a duniya, a fafau bai taɓa aikin alkhairi ba. Wa kana yudayinu nasa fa yaqulu li rasulihi aw li ghulamihi. Wannan mutumi bai taɓa aikin alkhairi ba, amma sana'ansa ɗan kasuwa ne. Abin da ya ƙware a yi shine ya kasance yana ba wa al'umma bashi idan sun zo buƙata, wato haja yake da shi, shago ne na abinci, wanda ya zo yake cewa wallahi rayuwa ya tsananta, sai ya yi ƙoƙari sai ya bashi bashi. Amma kullum in zai fita shago, sai ya kira yaron shago, sai ya ce da shi, khudh ma tayassara watruk ma asura. Yace, ya kai bawan Allah, ya kai yaron shago na, wasilci na gare ka, yanzu zan fita. Duk wanda ya zo mai kunci a rayuwa, wanda ka gan shi alaman da wahala tattare da shi, amma a littafin bashin mu akwai bashi, ya ce ka share bashin baya, ka kuma bashi sabon bashi, kuma ka rangwamta masa. Wata jawaz anhu, ya ce ka yi masa afuwa akan bashin baya.
La'alla Allah an yatajawaza anna. Yace abin da zai sa mu rangwamta masa, mu tausaya masa, mu yafe masa bashin shi na baya, shine muna fata mu ma in mun sadu da Allah, Allah ya rangwamta ya tausaya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce famata falaqi Allah. Ana cikin wannan hali bai taɓa aikin alkhairi ba, sai mutu, sai sadu da Allahnsa. Yana tsaye sai Ubangiji ya tsayar da shi gabansa, yake cewa da shi, kai ko bawan Allah, ya aka yi baka taɓa aikin alkhairi ba? Ya ce, ya Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gaya wa Allah, ya ce wa Allah, ya Ubangiji, kana li gulaman, ya gulamun, ya annabin Allah, ina da yaron gidana, wa kuntu aqulu lahu aw kama qala, ya annabin Allah, duk ran da zan fita, ya Allah ta'ala, ran da zan fita in bashi a shago, wasilci na gare shi shine khudh ma tayassara watruk ma asra wa tajawaz anhum la'alla Allah an yatajawaza anna, yatajawazu anna. Yake cewa ina wasilci gare su cewa wanda ya zo da bashin baya amma rayuwa ya tsananta ya sake dawowa, a ƙara masa bashi. Kar ku ɗaura bashi akan bashi, ku yafe masa na baya, ku bashi sabon bashi, kuma ku rangwamta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, sai Allah ya ce da shi, afuwa da rangwami da jin kai da rahama da tausayi da kyautai, wannan aiki na ne, tunda ka jibince shi za mu amalance ka da rahama, kai ma je ka, an yafe maka. Sai a shigar da shi aljanna, dalili da ya tausaya wa al'umma wanda suke kasan shi. Man la yarham la yurham, wanda baya tausayi ba za a tausaya masa ba. Allah ya ba mu labari cikin Alqur'ani game da wani mutumi da Allah ya jibinci lamarinsa. Allah ya ba mu labari cikin Suratul Kahf, wa ammal jidaru fakana li
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين، فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Allah ya ce wa ammal jidaru. Allah ya ce ya ba mu labari Annabi Musa da Khidir sun fito suna ran gadi, sai suka ga katanga a garin da aka ki karban bakuntansu. Sai ya ce, to aiki ya same mu, tsaya mu daga wannan katanga. Sai ya ce, kai, law shi'ta lattakhasta alaihi ajra, ai da ka dama dai za mu iya, in ka ga dama mu ɗarbi ɗan la'ada tunda sun ki amsan bakuntanmu. Sai suka gina wannan katanga suka tsayar da shi. Sai ce wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madina. Kaga wannan katanga da muka tsayar da shi, katanga ne ba na kowa ba, marayu ne wanda wato ubansu ya mutu ya bar su, ba su da galihu cikin wannan gari, katangan nan nasu ne. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, ƙarƙashin katangan nan akwai dukiya da uban gidansu, wato mahaifinsu, ya taskace ƙarƙashinsa. In yau katangan ya faɗi, ba su da ƙarfin da za su iya ginawa, dole su nemo magini, za a zalunce su, ba za a ba su ba. Amma abin da ya sa Allah ya turo ni in ɗaga wannan katanga, wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin me? Mutumin kirki ne. Wa kana abuhuma saliha, ubansu mutumin kirki ne. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Ubangiji baya son katangan ya zube yanzu, so yake su kai ƙarfin su. Wa yastakhrija kanzahuma, su ɗauki dukiyansu da kansu su fitar da shi. Sai ce wa ma fa'altuhu an amri, wa yastakhrija kanzahuma, sai ce rahmatan min rabbi, muhallin shahid. Abin da yasa Ubangiji ya turo mu ba wani abu bane face rahmatan min rabbi, dan jin kai da wato daga wajen wa? Ubangiji Allah ta'ala. Ubansu mutumin kirki ne, yana jin kai. Yanzu Allah ya tausaya wa ƴaƴan shi, bai da wulakanta su ba. Ya kai mai tara dukiya, wauta kake yi. Ya kai mai saya gidaje wajen ka tara wa 'ya'yanka, ai za su sayar da gidan su mola wiwi da kuɗin da ka tara musu. Ba ga wani 'ya'yan in ka tara kuɗi ka bar su babu tarbiyya, ka cuci wani ka sai gida, ka cuci wani ka sai fili, ka cuci wani ka sai motoci, Duk abin da ka tara, ka tara ka gama, amma wallahi sai sun ƙona kuɗin da kansu. Shi yasa za a tara dukiya mai yawa a raba gado, ka gansu suna dariya suna walwala, ka neme su bayan shekara sun zama matsiyata. Saboda ubansu ya tsiyatar da wasu, Allah ya tsiyatar da 'ya'yan shi. Ba yi da tausayi, ya rusa gidaje daban-daban. To, ya rusa gidaje daban-daban, babu yadda Allah za a yi ya bar wato gidan shi a kintse. Hadisi na ƙarshe, hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda gare shi. Yace bainama rajulun yamshi, ai wani mutumin yana yawo, yana tafiya akan sahara, akan falalan fili, sai ji sauti daga sama, kuma ya daga ido sai ya ga girgije kaman hadari ya haɗu, ga hadari ya taru a kansa, amma sauti na fitowa daga wannan hadari. Me ake cewa? Ana cewa da wannan sauti, asqi hadiqata fulan, asqi hadiqata fulan. Wannan girgije, ruwan kar ku sauka a ko'ina, wannan ruwa an saukar da shi ne ku shayar da gonan wani. Kamar ana umurtan wannan girgije, ana magana da hadari cewa ya ke hadari, ki je gonan wani ki shayar da gonansa. Ya ce kai, zance daga cikin hadari. Sai ya saurara, sai ya ga giragizan suqnahu li baladin mayyitin, ko ana tunguza su, ana iza su zuwa ga wani waje. Sai ya dinga bi, ya ce yau ko zan ga ina ne, wani gona ne ake wannan zance, a je a shayar da shi. Ko da ya bibici wannan hadari, sai ya ga wato ana kwararo da ruwa daga wannan hadari, amma ruwan na sauka ne a wani magudanin ruwa, yana gangarawa. Sai ce to wannan magudanin ruwan komai aka yi zuwa gonan da za a shayar, za a shayar da shi. Sai dinga bin magudanin ruwan, sai da ya kai ga gona, sai ga wani mutum na tsaye yana buɗa a gonan, ruwa na shigowa. Sai ce ya Abdallah, ya kai bawan Allah, me sunanka? Sai ya gaya masa sunansa. Sai ya ji sunansa shine sunan da ake cewa wannan hadari ki je ki shayar da gonan wani. Sai ce ya Abdallah, lima sa'altani ismi, dan me ka tambaye ni sunana? Sai ke cewa wallahi na ji ne cikin girgijen nan, Annabi ke ba da labari, ana gaya wannan girgije cewa ta je ta shayar da gonanka, sai aka ambaci wannan suna da ka faɗa mu. Sai ce fama ta'mal, amma menene aiki da kake yi da Allah yake ganin gonanka zai lalace, ya turo ruwa a shayar don a wanzar da gonan ta ci gaba da gudana? Ya ce wallahi ban san wani aiki ba sai dai aiki guda ɗaya. Ya ce menene? Ya ce dukkan abin da na gilba daga gonana ina kasafa shi kasafi uku. Ɗaya, ya ce in ɗauka in raba wa mabukata, wa atu haqqahu yawma hasadi. Ya ce ranar gilba to ranar nake raba wa mabukata. Kaso ɗaya kuma zan kai gidana don ci da ni da iyalina. Kaso ɗaya kuma in maida shi a doron ƙasa. Yanda yake tosayawa bayin Allah a doron ƙasa, Allah ya ga gonan shi zai lalace, aka saukar da ruwa domin sa. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tosaya wa mutanen da ke ƙasa da ku, Ubangiji zai tosaya muku. In Allah ya baka mutane suna aiki ƙarƙashin ka, kar ka ɗauka bayi ne, ka riƙa ɗaukan su su ma mutane ne kamar ka. Direba gare ka, ka tosaya masa. Mai aiki gare ka, ka tosaya mata. Mata gare ka, ka tosaya mata. Ƴaƴa gare ka, ka tosaya musu. Duk wanda Allah ya sa shi ƙarƙashin ka, in ka tosaya masa, Allah zai kula da kai, ba zai wulaƙanta ka ba. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.